Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda aka yi masa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Godiya ga Allah, sarkin baiwa da kuma iko. Bincike cikin littattafan magabata don binkito muku ingantattun magunguna waɗanda suka dace da zamani, waɗanda kuma suka dace da matsaloli na al'umma. Muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan cibiya. Bayan magungunan da muka shahara da su waɗanda kuka san su, mun ƙara yin bincike, mun ƙara haɗa muku wani kek, wato wanda yake magance matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Wannan kek ɗin shine gonorrhea flusher, haka muka yi masa lakabi. Wannan magani ne da muka haɗa shi da itatuwa masu inganci, sannan kuma yana magance matsaloli da suka shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, da kuma matsalar ƙanƙancewar gaba, sannan da matsalar istimna'i, ma'ana masturbation, wasa da gaba, tare da duk matsalolin da wannan damuwar take haifarwa, tare da ƙara wa namiji kuzari akan matsalar da ta shafi wannan.
Bayan matsalolinmu na mata da malam ya saba magance mana ita, a yau ma ya sake kawo mana wani sabon faket da yake magance matsalar shaye-shaye ta ɓangaren mata ko kuma maza.
Don haka muke kira ga al'ummar da ke fama da matsalar da muka ambata da ma wacce ba mu ambata ba, za ku iya tuntuɓar mu a ofisoshinmu, musamman garin Kano kamar haka, ko kuma adireshinmu garin Kaduna kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu a garin Katsina a adireshinmu kamar haka, ko kuma garin Zaria a adireshinmu kamar haka, ko kuma ku tuntuɓe mu wato a ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka, sannan ku ƙara tuntuɓar mu ɗaya ofishin namu da ke ƙasar Ghana adireshinmu kamar haka. Da wannan nake kira ga al'umma, wannan cibiya ba ta yawo da maganinta a baro ko kuma a kasuwanni, don haka maganinmu ana samun shi ne a iya gurinmu kaɗai, ta hanyar ofisoshinmu ko kuma ta hanyar lambar wayanmu, ko kuma ka tuntuɓe mu a WhatsApp ɗinmu. Sannan muna iya aika saƙonnin magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gabaki ɗaya.
Sannan kuma malam yana ƙara godiyarsa ga al'ummar da suke turo saƙonnin fatan alkhairi.
Ghana Islamic Medicine Santa ta karɓar magungunan Hausa.
Zalima soyayya ni nake maka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
Yaya, fata na shine dan Allah ki dage min da addu'a, Allah ya bayyana gaskiya duk inda take.
Ka ga ne maka nasiha, ka riƙe gaskiya duk inda ka samu kanka, ka zamanto mai gaskiya da riƙon amana. Kada ka kuskura ka furta wata magana saɓanin gaskiya. Ka zamanto mai jajircewa da ƙoƙarin ganin ka bankaɗo wannan al'amari. Kar ka yadda wannan abin ya baka dama ka zalunci wani. Ka tashi ka je, Allah ya maka albarka, kar ka bari 'yan sanda su kama ka. Ka je, Allah shi albarka, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya tsare ka.
Yaya?
Yaya. Lafiya?
Ina ga mutanen ne fa suka zo fa, yaya.
To. Nazifi, ina kake? Yaya aka yi? To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ka dube mu, Allah ka yaye mana wannan masifa. Kai.
My love, my love. Hakika ke 'yar halak ce. Kin tabbatar min da cewa ke 'yar halak ce. Kuma ni ma tun da kika aikata abin da nake so ga mijinki, zan tabbatar miki da cewa ɗan halak ne. Ba na saɓa alƙawari, kuma dama kin san haka. A kurkusa zan kasance miji a gare ki kamar yadda na ɗaukar miki alƙawari. Tunda kin cika alƙawari, ke ma ya kamata a cika miki naki.
Oh, Zalima, Zalima, Zalima.
Abdulaziz.
Zalima.
A'a. Nazifi. Nazifi. To waye ba zai magana ba ne ne?
Yaya, ba Nazifi ba ne.
Kamar muryar Najibu. Najibullah. Kamar Najibullah nake jin.
Yaya, ni ne.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ashe da rabon zan ganka kuma? Ashe da rabon za mu gana? Yanzu tun da ka tafi, tun da ka tafi ka sa ƙafa ka fita daga cikin gidan nan ka ce sati 2. Yau ina ga ka shekara har da ma kusan rabi yanzu. Ka tafi ka bar ni. Yanzu baka da wata uwar da ta wuce ni, baka da mahaifin da ya fi ni. Tsakanina da ni da mahaifinka mu biyu aka haifa aka bari a cikin duniyan nan. Ya zo ya rasu, mahaifiyarka ta rasu, kake gurina. Har Allah ya rayar da kai ka girma. Muna tare da kai amma ka tsallake ni ka ce bari ka je ka dawo. Shikenan ka tafi baka kula da ni ba, ka tafi ka bar ni. Sai yanzu Allah ya nufe ka da dawowa gidan nan.
Ki yi haƙuri yaya. Insha Allahu yanzu na dawo. Duk wani abin da kike buƙata na kulawa za ki samu.
Kuma insha Allahu ba zan ƙara tafiya na barki ba.
Haka ake rayuwa. Shikenan ka tafi ka bar ni, ba wanda yake kula da ni.
Ki haƙuri don Allah. Insha Allahu haka ba za ta sake faruwa ba.
Taɓija. Hakika muna cikin matsananciyar tashin hankali. Ta yaya za mu tabbatar wa hukuma ta Jamilu babu hannunsa a cikin wannan abin? Eh, bayan ya riga ya ɗaure kansa. Eh, ya tabbatar da kansa cewa da hannunsa da komai nasa a cikin wannan abin. Ta yaya?
Ni kaina inna na gaskata haka a cikin zuciyata. Mijina ba zai taɓa aikata laifin fyaɗe ga wata ba, watan ma matan aure. Balantana kuma haddasa hannu a laifin kisa. Gaskiya wallahi mijina ba zai aikata wannan ba.
Amma Zahra, tun yaushe wannan alaƙar ta fara faruwa? Kin san fa an ce waye adon tafiya. Dole ne mu koma da baya, mu gane ta ina suka fara wannan alaƙa da wannan mata, Jamilu. Eh? Dole ne fa. Amma in ba haka ba yana cikin ruwan tsindin fa. Ko in ce muna cikin masifa gaba ɗayan mu.
Ina kwana biyu Jamilu baya cikin hayyacin shi. Gabaki ɗaya duk wani abin da zai yi, hatta sunana idan zai ambata sai ya kira ni da sunan matan nan. Wallahi baya cikin hayyacinsa.
Shi yasa nake tunanin babu ta yadda za mu gano bakin zaren nan. Sai mun tabbatar mun gane menene alaƙar Jamilu da wannan matar Hajiya Zuhura.
Amma abin da yake ɗauran kai shine, ta yaya har aka yi aka fara zargin cewa ya yi kisan kai?
Najibullah, ɗan uwanka ya haɗu da makircin masu makirci.
Abin da yake ban mamaki shine, ta yaya duk mutanen cikin garin nan a rasa wanda za a zarga da cewar ya yi kisan kai, ko za a ƙala wa sharrin ya yi kisan kai sai shi?
Ni ka gani, ni kaina ban san dalilin su na zaɓar shi ba, kamar shi ma yadda bai san dalilin da ya sa aka ƙala masa ba.
Kai, yaya, wannan al'amarin da akwai matuƙar sarƙaƙiya da ruɗewa a cikin shi.
Kuna ji? Ni yanzu zan zuba. Idan boss ɗin ya zo kawai sai a jawwalo ni kawai sai ku koro ni sai in zo. Saboda akwai wasu ɗan uzuri da nake da shi very important. Ban riga na kammala ba, kaga kuma gashi mun zo muna ta jiransa. Amma kar ku ce mai kawai cewa ne ba gajiya da jiransa ne ba, a'a. Kawai ina da wani uzuri ne yanzu yanzu mai emergency, kawai za ku iya mai keja ma ku ce mai Umma ce ta kira ni kawai.
A'a, ni na san mukullin da zan mas.
Da ɗan adam ka nuna mai kawai Umma ce ta kira ni ya.
Ba ka da matsala, zan mai ƙyartu.
Sai na ji.
Ba matsala.
To ya sanar da kai yanzu inda zai tafi?
A'a, bai faɗa min ba. Amma sai dai ya faɗa min cewa sanar da ni zai iya jefa rayuwata a cikin makamanciyar matsalar da ya tsinci kanshi.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, Allah ka bashi mafita ya Ubangiji. Allah ka bashi mafita, Allah ka fidda shi a wannan kangi da ya shiga.
Amin ya Allah.
Mai gida, lafiya kuwa muka ji irin wannan kira cikin gaggawa haka?
Majushi, Kwantala.
Mai gida.
Ina so ku saurare ni da kyau. Ya kamata ce kun sani hadari ya taso kuma gari ya yi duhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, wannan wace tsohuwar jarfa ce ta taso ne?
Ba sabuwar jarfa ba ce. Wannan hadar na tabbata zai zubar da ruwa. Kai dai abin da nake so da ku kawai ya kamata ku yi saɓa. Ko kuma duk abin da yake faruwa sai ku jawwalo na ciki.
To mai gida, ka ce ba sabuwar jarfa ba ce ba. Kuma ni na san cewa kwana biyun nan ka yi suluki. To wani sabon lamarin ne ke da.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de Lamor. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya, cikin garin Misrata. Yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Zalima, zalima.
Ban gama haɗa zaren ba, amma ku bi komai a hankali. Sannan ku sanar da uliya, sannan kuma ku yi taka tsantsan halin da ake ciki.
Amma mai gida, har yanzu baka sanar da mu abin da yake faruwa ba.
Kar ka damu da wannan, kai dai kawai ka iya takunka. Idan ba haka ba kuma za ka tsinci kanka ka ci sarƙa wallahi.
Ba mutum.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata gashi yanzu.
Salamu alaikum. A'a. Na ta shiga ne.
Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani waƙa duniya.
La anti, kin dawo?
Wallahi Laure, na dawo.
Tun da ina cikin layin ki baya shiga.
A'a, ban gane cewar sai yanzu na dawo ba. Wai zaman ki nake ne a cikin gidan nan, kina manta cewa ke yar aiki ne a cikin gidan nan, ba abokin shawara ta ba? Me yasa ke saka kanki a cikin al'amura da dole in zan fita ko kuma in zan da sai kin san fita ta da dawa ta, akan wani dalili?
Da na ta kiran layin ki bai shiga ba, shine ko sai na tunanin ko ba lafiya ba.
Kin ga, kar ki ƙara yi min irin wannan abun, bana so. Shishigin ki a cikin gidan nan ya fara yin yawa. Dala can ki tafi ki bani guri. Mara kunyar banza. Iskancin banza. Yarinya kawai idan na fita sai ki bi ki rinka saka min ido. Na san maganin ki, sai na ɗauki mummunan mataki akan ki a gidan nan.
Yes, haka ne. Kwarai ku hakan yayi. So ka san me za a yi, if that is the case, bari na baka lambar wayarsa, idan ka je sai ku haɗu da shi kawai ka same shi, zai baka dukkanin information sun da kake buƙata. Ya ga lambar sa anan, 080 sa 34 61 ya 70 81 80.
Yeah, you can just go there and call him. Yeah.
Ranka ya daɗe, sir.
Okay, ina zuwa, I'll call you later. Zan sake kiranka. Yeah, Sergeant.
Ranka ya daɗe.
Yeah, zauna.
Okay, sir.
Menene update ne game da case ɗin Nanasu?
Sir, babu wani information dangane da hakikanin inda Nanasu yake. Amma har yanzu muna iya bakin ƙoƙarinmu. Sai dai akwai wani information da nake tunanin yana da alaƙa da wannan case ɗin.
Good. Wane irin information ne?
Na samu bayanai kaɗan akan shi, don yanzu na tabbatar da akwai soyayya tsakanin shi da Hajiya. Kuma ina zaton da haɗin bakinsa aka kashe Alhaji Bello. Kuma aka san yadda za a laƙaba maka sharrin kisan kansa. Hello? Hello? Hello?
Duk yanda na riƙe ki amana, na janyo ki a jikina, na kula da ke a matsayin ki na 'yar aiki na, na riƙe ki tamkar ƙanwata, amma ki rasa wanda zaki ci amana sai ni?
Anti, bayan da ke tunani ba ne.
To yanzu ke menene riban ki a bibiyar sirrina da kika yi da tona min asiri da kika yi? Me riban ki?
Amma anti.
Kin ga, ke yanzu har kina da bakin magana? To bara ki jin faɗa miki.
Ranka ya daɗe, akwai wani baƙo da ya zo yau ɗin nan gidan suna nasu. Da na zurfafa bincike, na gane cewa ƙaninsa ne.
Good.
Duk da cewa yana zaune, amma yau kimanin wata 8 zuwa 9 bai je gidan suna nasu ba. Sakamakon sun samu matsala ta family.
Good. What do you think? Kana tunanin kamar shi ƙanin nasa zai iya sanin inda Nanasu yake kenan?
Ranka ya daɗe, hakan zai iya faruwa. Da na zurfafa bincike na, na gano cewa lebura ne. Kuma a jiya ma Nanaso ya je wajen aikinsa, kuma an bani tabbacin cewa sun tattauna, amma ba mu tabbatar da me suka tattauna ba.
Good. Idan haka ta faru, so wannan ya tabbatar mana da cewa shi a yanzu ya san inda Nanasu yake. Idan ma yanzu bai sani ba, to tabbas ya san final destination na Nanasu.
Haka ne, ranka ya daɗe.
Good. A ci gaba da sa ido a kai.
Okay, sir.
You are doing great.
Hello?
Inspector, na kira ka ne akan maganar neman Nazifi, a ina muka kwana?
Eh, muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen neman shi. Don yanzu haka ma ina kan bincikar abokan shi da muka kama.
To amma mahaifiyarsa fa, ba ka tunanin za a iya samun wani abu daga wajenta?
Na ziyarci mahaifiyar tashi, kuma da na je gidan na ga akwai ƙanin shi. To amma dukansu babu wanda ya san ina ya tafi ko kuma ta ina za a fara neman shi.
To, yanzu dai a taƙaice dai kamar muna neman allura ne a cikin ruwa kenan. Amma fa kuma fa shi sananne ne a area ɗinsa, ya kamata a ce an samu koda wanda ya ji labarinsa ne ko kuma ya ga giftawarsa.
Hajiya Zuhura, ina aiki na, ina bakin ƙoƙari na, don haka ki rabu da ni. Na yi aiki na, idan ba kya so, na bar ki ki da kanki.
To ka dai ji yadda muka yi da shi, yanzu menene mafita?
Mafita guda ɗaya ce. Na fuskanci matsalar ki ba iya kaɗai tana nasu ba ce. Shi ma wannan alhajin lalle yana buƙatar neman hukunci.
Shi wannan ka bar min komai a hannuna. Na tabbatar da cewa zai gaji dan karan kanshi ya daina kirana, saboda ni a yanzu babu wani dalili da zai sa in neme shi da kaina.
Ko da ke baki neme shi ba, lalle shi zai neme ki. Ta kansa zan fara kafin in bi ta wannan yaron.
Amma kuma shi ma fa.
Waye?
Kaga my love, daddy ne yake kirana. Bari in gama waya, zan dawo yanzu.
Lokaci ya yi da ya kamata in hukunta wannan mutumin. Sai na ɗau fansar cin mutuncin da ya wa mahaifiyata. Na rantse sai na bazar da shi.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata. Gashi.
Ya gaba da wancan ɗan sandan uwa fa ba ɗan sandan gaskiya ba ne.
Da alama gaskiya na kasko ne.
Dar, saboda in ba na kasko ba, babu yacce za a yi ya bar wannan ya tafi.
Dar.
Kuma a tunanina da lissafin da binciken da ka yi, a sawanyarsa ta ci dodo. Ta ci dodo, makauniya ce, kuma a gidan na so shi kaɗai ne. Me ya kawo wannan gidan? Kai za ka shiga ko ni in shiga?
Ka shiga, ni kuma zan tane shi.
Ka kirawo yara su tarfa wancan, su tabbatar mana na kasko ne ko na dar ne.
Idan na tane shi, Bara in jawwalolo.
Su kuma zan shiga masu da wani sagi, sai in gano inda na san ya ce. Yanzu kai gaggawa kirawo yaran.
Luku, tare mun bakin hanyar nan. Akwai wani mai shige da ƙashi, kawai i mai kwaba, zan ƙaraso wajen.
Barka da dare.
Yawwa, barka dai.
Ya gida, ya girma?
Lafiya lau.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin, amin.
Ni dai sunana Nasir Usman.
To.
Daga hukumar da take kare hakkin bil'adama. Ya so na zo ne akan batun Nazifi ɗanki. So mun samu labarin abin da ya faru da shi, to ba mu tabbatar da abin haka yake ko ba haka ba, shi yasa aka wakilta na akan in zo ni in ji yadda abin yake. So idan da yadda za a taimaka, sai mu taimaka kamar yacce hukumar mu ta saba yi.
Kai, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wato ku masu taimakawa ne.
Dar.
To Allah mun gode, mun gode Allah. To yanzu ya za a yi kenan?
Eh, shine muke so mu ji yadda abin ya faru daga farko har ƙarshe. To ta nan ne za mu duba mu gani idan abin da ake zargin sa bai aikata ba, to ba yacce za a yi a zalunce shi. So cikin taimakon mai duka za mu shiga sabgar a warware komai. Idan ma ya aikata laifin, to za a samar masa sassauci wajen hukunci.
Allah sarki, alhamdulillahi. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka, Allah ya taimaka. To kai Najibullah, gaya musu man duk abin da ya faru. Gaya musu.
Inda a ce na sani ko iya tsoratarwar da waɗannan 'yan sandan suka yi min ma, ai da na faɗa. Kuma Nazifi babu wanda ya isa ya san inda yake, tunda har bai so a sani ba, tunda bai faɗa wa kowa ba. Ko da a ce na sani ma, ni babu wanda zan faɗa ba, zan faɗa ba.
Kai yaro, hukuma ba wasa ba ce ba. Idan har ka sani ɗin aka ce ka faɗa, dole sai ka faɗa. Shi ma ɗan sandan da kai magana bai san aikinsa ba ne ba. Ba a gaya wa hukuma haka, kaji?
Shikenan.
Ka saita harshenka.
To, ku yi haƙuri.
Yawwa, ga wannan sai a siyi wani
A'a, da kun bar shi ma, ku bar shi kawai.
Kuma dai?
Kai ka saka ni.
To.
Shikenan, gashi gashi nan, gashi nan, ta nan ne, gashi nan.
Na'am, to. To, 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 madalla, madalla. An gode.
Madalla.
Wannan 20,000 ne ina jin.
Nawa ne? 20,000?
20,000 ne daga ai daga taɓa su kin san mu a can ba sai mun ƙirga ba.
Eh, haka ne.
Yawwa. To, amma yayi gaskiya wannan mutumin ni ban yarda da shi ba. Saboda wannan ban yarda da cewa wannan mutumin mai kare haƙƙin ɗan adam ba ne ba. Kin ji shaƙar da ya mun, kamun da ya mun, na ɗauka ya karya mun wannan ƙashin.
Yaushe yanzu?
Yanzu.
Kai.
Wannan mutumin bai kama da mai kare haƙƙin ɗan adam ba, sai dai mai tarwatsa haƙƙin ɗan adam.
Subhanallahi, to Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tsare.
Su ce ma komai ba?
Ba abin da suka ce, na garan ka ɓaci.
Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne. Wani ƙarni ne, wani zamani, wani lokaci.
Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Muna yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya, sarki mai koma mai kowa, domin da ikonsa ne yake ba mu ikon yadda muke binciko ingantattun magunguna waɗanda suke taimakawa al'umma akan abin da ya shafi cututtukanku da matsalolinku da kuma damuwoyinku. Mai yadda al'umma suka sani, ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda ake yi wa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Hakika wannan cibiya ta sake yin wani yunkuri don binciko wasu ingantattun magunguna domin taimakawa al'ummar da suke fama da ire-iren waɗannan damuwoyin da kuma sauran wasu matsaloli ma waɗanda suke addabar al'umma. Ta kuma wato haɗa kit ɗin magani da muke kira gonorrhea flusher, kuma muna ba da shi a matsayin maganin da yake magance matsaloli kamar haka. Yana maganin abin da ya shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, yana magance abin da ya shafi matsalar kankancewar gaba, yana maganin abin da ya shafi rashin haihuwa ga 'ya'ya maza, wato low sperm count, yana magance abin da ya shafi wato matsalar istimna'i, ma'ana masturbation. Duk wata matsala da masturbation yake haddasawa, wannan magani yana magance ta. Sannan yana ƙarawa wato ɗa namiji kuzari ɓangaren iyali.
To 'yan uwana mata, mu ma Malam ɗan Gana bai bar mu a baya ba, domin ya kawo mana namu kek ɗin wanda yake magance matsaloli kamar haka: matsalar infection, da matsalar da ta shafi rashin haihuwa, da matsalar fibroid, wato ƙarin mahaifa da yake hana mata haihuwa, da sauran wasu matsaloli wanda suka shafi mata kaɗai. Don haka duk wacce take fama da matsala, to ga Malam ɗan Gana mai taimakon al'ummar da suke fama da lalura kowace iri.
Ba a nan wannan cibiya ta tsaya ba, sannan ta sake hada wani magani wato wanda yake warkar da duk matsalolin da suke kawo mace jinkirin aure yayin da za ta kai munzalin aure amma a samu matsaloli game da wannan aure. Bayan haka da kuma magungunan da aka san mu da su, maganin matsalar ciwon koda, maganin matsalar ciwon hanta, maganin matsalar aljannai da matsalar sihiri da kuma matsalar maita da kuma sauran matsaloli da suke addabar al'umma waɗanda ake iya gani da kuma waɗanda ba a iya gani, domin akwai matsalolin da ake ganin su, wasu kuma ba a ganin su, da ma matsalar da za a je a yi ta aune aune ba a kuma ga komai ba. Wannan cibiya tana da taimako da magani ingantacce akan waɗannan matsaloli.
Babban ofishinmu na Najeriya yana jihar Kano.
A nan titin Sabuwar Gandu,
titin da yake tafiya Ɗan Maliki,
nan saman benen Emirates Chemist.
Sai jihar Kaduna.
A nan Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, Ko kuma jihar Katsina,
shago mai lamba 10. inda muke a sabon titin Kwado,
daidai kwanar Yan Goro.
Sai kuma garin Zaria.
Wannan cibiya muna da ofishi a nan daidai 'Yan Awaki, hanyar Jos.
Kofar Doka, Sai kuma ƙasar Ghana,
inda muke a cikin garin Accra,
unguwar Shukura, Taxiran,
daidai gidan Malam Aminu.
Sai kuma garin Bako da ke ƙasar Ghana, gidan Furaito, daidai masallacin Juma'a.
unguwar Zango, Albishir ga al'ummar da ke Cote d'Ivoire, wadda suke ganin kamar mun musu nisa, to ta hanyar neman mu ta ofisoshinmu na Accra, insha Allahu rabbi za ku samu ingantaccen saƙonmu, tare da kuma al'ummar da ke faɗin duniya ga baki ɗaya, ba mu muku nisa ba.
wato garin Abidjan,
Sannan muna iya aika saƙon magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gaba ɗaya.
Sannan Malam ɗan Ghana yana godiya da saƙonnin da ake turo mai da fatan alkhairi da kuma saƙonnin godiya akan taimakon da ya bayar. Muna wa kowa fatan alkhairi.